Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na al'adu, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga zauren Dr. Kabiru Muhammad Dan Asabe. Ni taku Amina Ɗanlami Salihu nike muku lale marhaban da zuwan shirin. Yau maudu'inmu mai mahimmanci ne saboda abu ne wanda ya shafe ni ni da ku na gida. Maudu'i ne akan aure. Mun sani cewa aure abu ne muhimmi wanda kaka da kakanni ya samo asali tun daga kaka da kakanni. Idan muka lura da tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa'u, wannan shine ya haifar da mu har zuwa yanzu. Amma kash, in muka duba rayuwarmu na yanzu, aure ta taɓarɓare. Yau zawarci ya zama tamkar abin ado a wannan zamanin namu. Wai shin menene zawarci? Me ke kawo mace-macen aure? Menene ya sa zawarawa suka yi yawa a wannan zamanin namu? Amma kafin mu shiga shirin gadan-gadan, zan so in gabatar muku da waɗanda za mu tattauna wannan shiri tare da su. Ba ni kaɗai nake a zauren ba, bari na fara daga
Assalamu alaikum. Kamar dai kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Ummul Kulsum Yahaya.
To, kun ji waɗanda za mu tattauna wannan shiri tare da su. Anti Raliya.
Na'am.
Mun kwana biyu.
Gaskiya fa.
Barka.
Hajiya, barka da dawowa.
sake shigowa. Ina godiya.
Muna miki barka da dawowa.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kika faɗa, wannan maudu'in mu na yau mai mahimmanci ne.
Gaskiya.
Kuma abin da ke damun al'ummar mu yanzu ne. Mutuwan aure.
Kwarai kuwa.
Zaurawa sun yawa a Masha Allah.
Yawa haka. To, na ce kin ga da idan muka duba zamanin kaka da kakanni, yana da wahala ki ji an ce aure ya mutu. Amma yau in kika duba, in baka da shi a cikin gidanku, to kuna da shi A makwabta.
a makwabta.
Menene yasa da aure baya yawan mutuwa kamar na wannan lokaci?
To, a da za ki ga an yi aure, an yi shekara aru aru. Ba a yi yaji ba, balle a kai ga mutuwan aure. Shin me ya haifar da wannan? Na farko dai akwai haƙuri. Akwai haƙuri.
Ƙwarai, babba kenan.
Na biyu akwai biyayya. Na uku akwai tawakkali. Na huɗu akwai dauriya. Na biyar akwai godiyan Allah. To kin ga duk waɗannan abubuwan da na lissafo da dai sauransu, ba wai shi kenan ba. Kin ga idan muka ce za mu lissafo duka, lokaci ba zai bamu da za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu bayani akan shi ba. Yau za mu yi maganganu ne, ko mu ce za mu yi bayani akan wannan abubuwan da na lissafo da ya sa aure baya mutuwa a zamanin kakanni da kaka da kakanni.
To yanzu kina gani, bari mu koma wurin Malama Ummi. Malama Ummi, kina tunanin abin da Raliya ta ce, mutane kamar 'yan matan yanzu ba su da wannan ne shi yasa auren suke mutuwa?
To, ina miƙa godiya da zuwa wannan zauren tukunna.
Muna miki maraba.
A gaskiya wa'annan abubuwan da ta lissafa, 'yan matan yanzu, matan auren yanzu, ba kowanne ba ne suke yi. Shi yasa auren yanzu baya daɗewa, za ki ga mutuwa. Wani auren baya kaiwa shekara 2 an rabu, wani yaro ɗaya za ki ga tana yawo bazawara. Baya daɗewa saboda me? Wa'annan abubuwan da ta lissafa ba kowanne ba ne yake da juriyan yin shi. Sannan abubuwa, akwai abubuwa da yawa da yake sa mace-macen aure a zamanin da na yanzu. Suna nan da yawa wanda cikinsu in ba mutum bai ɗauki ɗaya ba zai ɗauki biyu. Misali, kin ga akwai ƙarya tsakanin ma'aurata.
Sosai.
Ƙarya tsakanin ma'aurata shi ma na taka muhimmiyar rawa wajen raba aure. Sannan akwai kwaɗayi. Kwaɗayi shi ma yana ciki. Ga hangen nisa. Ga kishin bala'i ga matan yanzu.
Sosai.
Shi ma yana cikin abubuwan da ke sa zaurawa suke yawa a zamanin nan na yanzu. Ga gulma. Sannan kuma akwai hanyoyin sadarwa, wato yanar gizo.
Social media.
Gaskiya shi ma yana rabe-raben aure, yana sa rabe-raben aure da yawa. Sannan ga rushewar tattalin arziki. Iya
Mata ba sana'a, ba sa kama sana'a, suna zaman banza.
Miji ya kawo.
Bari in fara da ke kamar Raliya, ɗazu nan kin kawo mana dalilai.
A can baya kuma kin ambaci zancen haƙuri. Wai shin me yasa kika ce haƙuri?
Eh, abin da yasa na ce haƙuri, haƙuri farko. A da idan ana aure a gidanmu, ina ƙarama, idan za a tafi sai a ce, "To ku aure fa 'yar haƙuri ne. Allah ya bada zaman haƙuri." Me ko in ji an ce Allah ya ba su zaman lafiya, kowa dai faɗan shi idan ya tashi sai ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Sai in ce, "A'a, shin me yasa ake ce musu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri? Me kun a ce Allah ya bada zaman lafiya?" Ban san cewa shi auren karan kanshi haƙuri ake yi.
Ƙwarai. Ai kamar wata ne da ake ta ce mata, to in an je fa ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, ta ce da Allah can yana so na.
Yana son shi. Ai tana ganin ai akwai soyayya ba
Wannan soyayya ce sabuwa, wani haƙuri. Da ya kuma mata na fari ta ce a a a
Eh, ba ta san cewa
Dole sai
haƙurin da ake gaya mata.
a ashe dai haƙurin
Saboda kin gani shi haƙurin nan fa ba ne sake cewa kai haƙuri. Duk soyayya da zaki da namiji, ba za ki iya gane colour nashi, halin shi, cikakken halin shi ba sai in kun zo na tare.
Sai kun zauna tare.
A inda kun zo na tare, zama ya ajiye ku ta kai shekara 1, shekara 2, shine in ma baya wanka ne,
Ai kika yi shekara 1 ma, shekara 1 kin yi nisa.
Ai yanzu ba a kaiwa shekara.
Wata 1, wata 2.
Halayen shi zai fito. Halayen shi ya fito ɗin nan kuma ba yanda zaki, dole sai kin yi haƙuri.
Haƙurin ke ga da ake gaya
Ba ki haƙuri ba shi zaki gani kin ci a ke ba za ki iya ba, za ki wuce gidan.
Kin ga in kika duba a cikin 100% na zaman aure, ni a nawa tunanin fa 90% zaman haƙuri ake yi.
Haƙuri ne shi sosai ma
Ba magana soyayya, soyayya ya ƙare tunda aka riga aka yi aure.
Ai tun ranar da aka ɗaura yawanci akan ce soyayya ya ƙare, yanzu zaman haƙuri ya rage.
To sai sa kika ga na sa haƙurin farko.
Ke me kike gani yake ƙara kawowa musamman a wannan zamanin namu? Yanzu kin fara kawo mana point.
Kamar yadda na faɗa, ƙarya tsakanin ma'aurata. Wato shi ƙarya da kake gani, mazajen yanzu ko in ce 'yan matan yanzu duka sun ɗaura soyayyarsu ne akan ƙarya. Kowa in ya zo zai faɗa musu cewa ai gidanmu zan in na aure ki zan miki kaza, zan miki kaza, zan miki kaza, gidanmu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Da zarar an yi aure ɗin nan sai ta ga abin da take so ta gani ba shi ta gani ba. Su kuma matan yanzu su ita ga abin da ta bi nan, sai ga ba za ta iya zama ba.
Daga nan aure zai fara samun matsala.
Aure zai fara samun matsala har a zo a rabu, saboda ita abin da ta ya ji ya gaya mata cewa za ta gani daban, abin da ita ta je ta gani daban ne.
Abin da ta daban, abin da ta gano daban.
Tunda mu ma matan wani lokaci har da mu a nan zan ba mu laifi. Mu ma matan mun fi so a zo da ƙarya.
Gaskiya ne.
Wani zai zo yana son ki tsakani da Allah.
In ya ce miki ga abin da ke da shi
Eh, za ki ce ba ki za ki san shi, kin fi so da zai zo ya miki ƙarya. Sai sa mazan suke fakewa ta hanyar ƙarya su zo su samu su yi aure da sun yi auren an shiga.
Kuma kin ga dai auren da aka gina shi kan ƙarya, ai kin ga ko ba zai ci gaba ba.
To ai kin To kun gani kuma idan aka yi zancen ƙaryan ya ma riga ya zama kamar ruwan dare ne
A'a, ba zai ma daɗe ba. Sosai.
Haka ne.
duniya. Kowace daman tun farko haɗuwan ma a social media ne yawanci kin sha makeup ɗinki, wani ya kusa ya aure mace ba zai ce ga ainihin natural face
Media ce.
Haka ne fa.
ɗinta ba.
Wallahi haka ya faru kwanaki.
Me ake Ce mai ake yi package.
Kullum za ka zo fira wurinta, da kwalliya kake zuwa.
Kullum packaging ne
Bai san asalin kalanta ba.
Ran da ya aure ta ce je ki yi alwala. Sai ta yi alwala ta fito, ya ga fuskarta. Wallahi sakin ta yayi. Cewa shi ba zai shi ba abin da ya aura kenan ba. To wannan ai ko da ya aura.
Duk auren ki duk cikin ƙarairayi ke ga.
Ƙaryan
Mu ma muna yi, su ma mazan suna yi.
To bari ki ba mu point na biyu. Banda zancen ƙarya. Ki gaya mana.
Sannan akwai kwaɗayi. Kwaɗayi shi ma yana sa rabuwan aure a ciki. Saboda kun ga mata yanzu nan sun fi son abin da za a ce musu, a'a, ni wanda zan aura mai mota ne, na fi son mai kaza, na fi son mai kaza, na fi son mai kaza. Kin je kin yi aure, a misali ma wannan din yana da shi. Kuka zo ka yi aure kwana 2, kwana 3, abin da yake da shi ya ƙare. Hankalinki na kan wani. Ke wannan fa kuɗin nan kika biyo. Sai kiga ta ga ba za ta iya zama ba ma ta fita.
Tunda ba kuɗin yanzu.
Ba kuɗi.
Ko za ta canza halin da ba ta yi duk
Mazan su ma haka nan ne, saboda akwai wanda ba zan manta ba, littafi da na karanta. Saboda kuɗin iyayenta ya aure ta. Tana da in yi sun yi aure za a neman mai jali, za a bashi kaza, za a bashi kaza, za a bashi kaza. Da suka yi auren, baban kuma ya ce to tunda matan ya aura ya bashi mata din shi ba abin da zai yi. Shi ke da alhakin ciyar da matan da komai da komai. Kwana 2, kwana 3 ya ga babu abin da aka kawo. Ya ga ba zai iya ba, sakin ta yayi.
To
Saboda daman abin da ya auren ba shi ne ya gani.
Saboda Kuɗi ne, kwaɗayi.
Kin ga maganar kwaɗayin nan, ni ina da wanda na sani, kin ga kin ce littafi ke karanta, ni zahiri ne wannan ya faru. Ba zan da ya kira suna ba, kin ga inda bai kamata ba.
Bai kamata ba gaskiya.
Amma ita tana da wanda take so. Mutumin nan yana mata bauta. Kin san da ake nufin bauta, kana bauta mace, duk inda za ta je zai kai ta.
Kai ta.
Ya kai ga jakanta yana ɗauka Yana raka ta anguwa.
Saboda soyayya.
An sa musu An sa musu rana, amma bai da kuɗi. Mashin yake da shi, mai ake kira dicen, ba ma roba ruwa ba, ita yake da shi. Wani ya zo ya ce yana santa, ya zo da mota, ya gaya mata shi yana masu irin gina, me ake kiransu nan?
Yan mining.
Yan mining su. Sai ya ce ya ɗau alkawari idan ya aure ta zai mata ginin bene, gidan sama.
Da kyau.
Wallahi tallahi da nake miki magana, saboda mutumin nan ta rabu da wancan bawan Allah.
Ta bar mai jita.
Wancan kin san mai jicen, anti, ya yi gini ya sa gate. Yariyar nan ta ce mai ba ta son kalan gate ɗin nan. Wallahi haka ya canza. To ki gaya min irin wannan, in ba kwaɗayi ba menene? Kina ganin ko ya aure ta, idan ba kuɗin za ta iya zama?
Ba za ta iya zama ba.
To bari mu duba a dalilin ki na biyu.
Na'am.
Na lokacin kaka da kakanninmu lokacin nan.
To in kika duba kaka, kamar yadda ta ce kwaɗayi yanzu. Dalili na na biyu zai yi kamar suna gugan juna shine tawakkali.
Haka ne.
Kin gani?
Mutane yanzu ba su da wannan
A zamanin kakanninmu suna tawakkali. Tawakkali in the sense that cewa kin aure mutum, kamar yadda na bada misali a da kika ce kwaɗayi, mutum baya da kuɗi sai ya zo ya samu karyan arziki. Za ki yi tawakkalin cewa fa wannan karyan arzikin Allah ya kawo mai, kuma ba mu san me gaba zai yi ba. Kakanninmu za su zauna da su. Idan ma zai kai ga idan shi bai da kuɗin da zai ce fa ne, za ki ga ita matan gida ita ta je, wasu har gona suke zuwa su yi noma, su da abincin kuma su yi abinci su bayar a gida.
Sosai ma. Da babu da babu duk suna zama.
Bayarwa.
Kin gani? To fa a zamanin nan yanzu ba wanda zai iya yin wannan tawakkalin.
Gaskiya.
Ko kuna ganin akwai?
Akwai, ba za mu ce ba za mu yi ma mata kuɗin goro gaskiya.
Amma ɗaya ne.
Akwai wacce za ta aure ka kuma ta zauna da kai tsakani da
Amma ɗaya ne.
Amma ba su da yawa.
Allah. Amma kuma sai dai mu ce ba su da yawa.
Maganar Allah Ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Abubuwan da iya kakanninmu suka yi, mu wasu mu yanzu tunda mu ne yan zamanin, mu ba za mu iya yi ba.
Za mu iya yi ba, haka ne. Sai sa su auren su ka gani ya daɗe har a rasu, har a mutu.
Ya daɗe. Har a mutu.
Har a mutu.
A ce mutu raba takalmin kaza.
Takalmin kaza.
To Malama Ummi, bari mu nemi wani dalili na ƙarshe daga wurinki. Me kike gani yakan kawo mace-macen aure a wannan zamanin?
Akwai hanyoyin sadarwa, wato yanar gizo, su social media, su Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu.
Social media, yeah.
Gaskiya shine ma babban dalilin da ke sa rabe-raben aure a wanga.
Na yarda da ke.
Yana daga cikin babban abubuwan da ke sa mutuwan aure. Saboda yayin da mace ta samu ko namiji yake da babban waya, yana shiga social media, yana wasu abubuwa, za ki ga cewa hankalin shi baya wurin matan shi na gida.
Ko ita matan shi, ita matan hankalinta bai wurin mai gida.
Hankalinta yana wurin wasu. Za ki ga wasu ma a cikin in suka zo na ko a group ko me ake ce mishi, suna ganin wasu abubuwa, mata tana ce ta yi posting kaza, mijinta ya mata wanda ya mata, ke kuma ki tada hankalin mijinki.
Sai lallai an miki irin
Ki ce ke ma a miki irin shi, kuma bai da halin yi. Sai ki ga za ki ga cewa ke ba za ki zama ba, ita wancan mai tafi ki da shi. Sai ki ga aure kuma shi wani mijin ba zai iya ɗauka ba, za ki ga aure ya mutu. Wani kuma a social media ne take haɗuwa da mazan banza, su ya mata kunni, suna bata kuɗi, wata tana ɗaukan tsiraicinta tana tura musu, kuma suna fita suna haɗuwa.
Tana tura
Haka nan dai in miji ya zo ya sani da
Sai yasa kike gani, kar ki ga na katse ki Malama Ummi, sai yasa kike gani wasu mazan suke ba matan su doka, ba sa yarda su yi social media.
Haka ne. Wala ba laifin su.
Akwai mazan da yawa.
Babu laifin.
Saboda suna kara hakkin aure ne.
Aure ne sosai ma.
Saboda idan mace ba ta da imani, in tana da raunin imani, wannan hanyoyin na social media zai sa ta ɓata aurenta.
Duk yadda ma mace ta kai da imani da social media ba ƙaramin abu ba ne, tun Facebook, musamman Facebook, in mutum ya cika yin shi, to ana in kana da imani, tun ka imanin ka na ce maka a'a, ka bari, ka bari, har shedan fa mugun abu ne.
Sosai, wata zai ingiza ka.
ka. Ehen, ya wanga ɗin zuciyanka, ka je ka ci ai bar kai kaɗan ne. Shi kenan kuma in kai kuma daga kaɗan ka ci gaba da shi.
Ai, wannan In kai kaɗan ka ji daɗi, kenan.
Kuma zancen social media ɗin nan da ake magana, ƙwarai kuwa. Kiga wata ba ma zancen abin da zai rinjaye ta ba ne ko abin da a'a. Yawanci yanzu nan muna ta magana akan yawan zawarawa da menene, muna la'akari ne ga laifuffukan matan. Ni idan kuka bani, maza su ma suna da nasu rawan da suke takawa.
Eh, suna da nasu.
Gaskiya kamar
Amma ai
Yanzu na kamar yadda ɗazu yadda kuka kawo zancen haƙuri ɗin nan.
Amma abin da nake so ki gane, Hajiya.
Mazajen da, iyayenmu na da, suna da haƙuri da matayensu su ma.
Suna yi.
Kun gane? Saboda sun aure su suna ƙanana, suna renon su a hankalin Nan wannan haƙurin nan da juriyar nan da idan suka yi Ko da matan sun yi musu wani abu, yana da wuya ka ga namiji ya ɗauki biro da takarda ya ce ya yi saki.
Shi ya kai wannan shekaru. Ya yi saki.
Haka ne.
Yanzu mazajen mu ba su da wannan dogon juriyar nan, abu kaɗan ne kawai, to ki tafi gidan
Abu kaɗan ne. Abu kaɗan ne.
Tafi gidan
Zan auro wasu ai.
ubanki, na sake ki. Ai akwai
Akwai mata da yawa.
Kowa na da laifinsu, amma abin da ya sa
Zancen kuma social media, ka dawo gida, ka dawo gida, tana expecting ta samu ɗan attention ɗinka.
Gaskiya mata ya fi. Saboda
Ka gane, ka je ka riƙe waya, da zarar ka cire kayanka ka ci abinci, ita tana kicin tun safe tana ta girka maka abin da zaka dawo ka ci. Dan firan nan ko da na awa 1 na awa 2 ne, a'a, ka koma kan gado ka ɗauki wayanka kana ta danne dannen ka.
Babu. Ka riƙe waya.
Duk wata mace mai wannan ka san kalan duka jan bakin da ke faɗin duniya.
Duk ka san su. Ni ga na a gida ta juya min baya.
Ita ta gama kila kafin ka dawo ta yi kwalliyan nan, baka ma iya ka ce mata eh ka yi appreciating ba.
ka godiya ba.
Ka wannan, kin ga duk irin abubuwan nan yana sa mata su je, okay, tunda ma baya appreciating dina, bari in na ɗauka na posting.
Ma tura, wani Haka ne.
Ina posting, wani zai yi liking. Kafin ka sani wani ya yi liking, ya yi comment.
Ya yi comment.
Mata kuma daman abin da suke so ke.
Irin abin da suke so ke ga. Mace na so idan ta yi kwalliya, a yaba ta, yaba mata.
Ta yi kwalliya,
Kai, ko ba ta yi kyau Yaba mata.
Ko ba ta yi kyau ba, Ita mace haka take.
Wurin da kaza yayi kyau.
Wannan fa abin yayi kyau, za ta ji har zuciyarta ta ji daɗi. Mu mata haka muke.
So ni ina ganin idan
Laifin ba daga duka both sides, kowa a laifin shi, amma emphasis ɗin mu a nan zai zama cewa mata, saboda mu ne kamar ruwan dare.
Da
Ga su Allah ya ba su damar su auro Su ƙara.
Shi fa namiji ko auro huɗu.
Mu kuma mata, idan yanzu kika kashe aurenki, kika koma gida, yanzu fa neman zaman mazan auren ma neman su ma wahala ne.
Baki san Ko baki san ma wanne Allah zai
Kuma wanne gidan wa za ki faɗa ba. Shi yasa mu muke tattara hankalinmu ga matan su yi haƙuri, su yi biyayya, su yi tawakkali.
Komai dadewa zaka ci riban haƙuri ɗin.
Komai daren daɗewa.
Zaka ci.
Musamman yau idan aka ce ma an fara samun zuri'a, mu mukan ce ka dai haƙuri ko ba don komai ba, saboda tarbiyyan yaranka.
Dan yaranka.
Yau idan kika fita baki san wace ce zai auro ya kula miki da tarbiyyan waɗannan yaran ba.
Wannan haka yake.
Haka yake.
To Rali, mun ji dalilan ku.
Na'am.
Yanzu nan wani shawara za ki iya bayarwa? Saboda mun ce za mu ɗauki abubuwan nan daki-daki, lokaci ba zai bar mu ba.
ba zai bar mu ba.
Wani shawara za ki iya ba mu matan yau?
Da farko, shawarar da zan bayar, na farko dai mata su ji tsoron Allah, sannan kuma su san addini da dokokinsa. Kun san me yasa na ce haka? Idan kina tsoron Allah kuma kin san addini da dokokinsa, kin san fa Allah ya ce ki ma mijinki biyayya, Allah ya ce a yi haƙuri a gidan miji, kuma kin san cewa Allah ya ce idan abu ya faru da kai, kai tawakkali. Kin ga duk wannan abubuwan idan kika san shi a addini, idan kika yi aure ya samu mijinki, zaki iya imanin haƙuri da zama da shi. Yasa na sa addini farko, ki san addini sannan ki san dokokinsa. To mata su yi ƙoƙari san wannan. Na biyu kuma da zan faɗa shine mata mu riƙe sana'a, mu daina zaman banza. Idan misali sana'a yanzu nan zai iya taimaka a cikin gida, ila yanzu miji wanda yake kawowa ya fita yau inda yake dan samo canji da zai so cefane, ba a dace ba. Idan kina dan sana'an, kina siyar da daddawa, albasa a cikin gida, kina juya 5 ya baki 10, za ki iya taimaka mai inda za ki siya manja, ki siya ata, a hada a yi miyan kuka.
Sannan wani lokaci rashin zaman lafiya ma rashin
Rashin kuɗi ne.
Sosai ma.
To kin gani, shawara na shiga ga mata.
To Ummi fa, menene zaki ce?
Eh, to abin da zan iya faɗa shine mata, don Allah a yi ƙoƙari a rage shiga yanar gizo.
Social media.
Social media a rage, saboda shi ma yana taka muhimmiyar rawa wurin ragewar aure.
kashe
Saboda shi social media, kamar yadda muka faɗa, ana haɗuwa da mutanen banza ne a cikin su. Saboda haka mu yi haƙuri mu zauna lafiya. In waya ne kana da shi, ka yi abin da ya dace da shi, ba wanda bai dace ba. Saboda haka mu yi haƙuri, kamar yadda aka faɗa, haƙuri ne. Sai kowa ya yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi juriya.
Haƙuri dai shi ne. Bature, kinga Bature yana cewa "The patience do eat the fattest bone."
Haka ne.
To.
Saboda haka sai an yi haƙuri.
Sai an yi haƙuri.
Haƙuri dai kowa dai zai ba wa mutum.
To,
Duk inda ka kai haƙuri za a baka.
Haka ne.
Sosai mun yi haƙuri.
Masha Allah. Ni a tawo fannin biyayya. Yana da kyau mu san cewa biyayya ga iyaye yana kawo ci gaba da kuma ɗaurewar zamantakewar aure. A da mace iyayenta suna iya zaɓa mata miji.
Ta kuma amshe shi hannu biyu su zauna Kuma aure ya ɗaure.
Zauna lafiya.
Yanzu ga shi ga soyayya, an baki daman ma ki je ki zaɓo mijin da zaki aura, Amma duk da haka, idan da za mu ji maganan iyaye, za kuma mu yi biyayya.
Amma ina?
Sa'annan iyayen yanzu a dinga yin bincike kafin, ba kowa ne zai zo neman ɗiyarka ka ɗauka kawai ka bashi saboda wai yana da kuɗi ko kuma yana da wani abu ba. A'a, a yi bincike. Don kwanakin baya na ga auren da ya mutu na tsawon wata 6 kawai aka yi a wannan waje. Ita bata sani ba, iyayenta bata sani ba cewa wannan yaron yana shaye-shaye. Sai bayan da aka ɗaura aure sai gashi abu ya zo ya gagara.
Rashin bincike.
Aka ce a'a, to dama ba su yi bincike ba ne, wai ai dama ai kawan maman wani kaza ne Ta haɗa ta yi kaza kaza.
Ta haɗa.
Kin gani?
Za a ce gida gida ba wani zancen bincike.
Irin wannan an mai da yarinya karama, an mai da ita karaman bazawara.
Allah ya kyauta.
Na mahimmancin irin waɗannan abubuwa. So dan Allah da Annabi, iyaye su yi bincike, a yi haƙuri, sa'annan kuma a cire ido a al'amuran duniya, a san cewa aure ibada ne kuma an yi shi don ibada ne. Idan ka san cewa aure ibada ne, komi ya zo maka za ka iya ɗaukar shi a matsayin ibada, ka bar ma Allah sauran. Jama'a, kun ji yadda tattaunawan namu ya kasance a wannan rana, kuma na san maudu'i ne mai mahimmanci. Zan so in ji comment ɗinku. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana like. Zan so in ji menene ra'ayinku akan mace-macen aure a wannan zamani. Ina godiya da 'yan uwana da suka zo suka taya ni tattauna wannan maudu'i na wannan rana.
Mu tara sosai da gayyata.
Mu tara a wani mako insha Allah za mu zo muku da wani ƙasaitaccen shiri. Ku biyo mu, kada ku manta wannan zaure na Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe. Ni taku Amina Ɗanlami Salo nake cewa ma'assalam.
Ma'assalam.